Kammala horon koyar da sana'o'in hannu na wata 4 ga mata, wanda ƙungiyar kyautata rayuwar matasa ta shirya, na da manufar mara ma ƙoƙarin gwamnati baya na rage rashin aikin yi a yankin arewa ta yamma na ƙasar nan, musamman a tsakanin mata, inda kimanin mata 500 da suka fito daga ɓangarora daban-daban na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau suka kammala karɓar horon.
Na gama university, amma saboda dogaro da kai ni zo na koyi wa'innan sana'o'i. Yanzu haka akwai hilallan kusan mutum biyar gida ban ma gama musu ba. Ina gama musu da taje ta jera a ɗakin ta, wata mace ta gani za ta kawo.
Ka ba nan gida ɗaya ba, jihar Zamfara har wajen gari ina tunanin wannan sana'a ta kai ni.
Ina murna da jin daɗin taimakon wannan ƙungiya don ta taimake mu, ta ba mu kulawa saboda wannan sana'a na samu na abun ga na samu gwargwado sana'o'in da ni koya nan ciki kamar ɗinki, car wash, air freshener, turaren wuta, duk na koya kuma zan iya.
Sana'o'in da aka koyar da matan sun haɗa da kwalliyar ɗaki, ɗinki, takalmi da jaka, girki, saƙa, haɗi da kayan shafe-shafe da dai sauransu. Babban daraktan ƙungiyar na jihar Zamfara, Malam Faralullahi Salihu, kiraye ga waɗanda suka amfana da shirin da su yi kyakkyawan amfani da damar da sun ka samu yadda ya kamata.
Suran da ya sa muka yi wannan ƙoƙarin ganin mun taimaka ma uwayen, musamman mata, da sana'o'in hannu daban-daban, kuma mu biɗo musu hanyoyin da za a tallafa musu domin a rage raɗaɗin talauci, kuma a ƙara tallafa ma jiha, kuma a ƙara bunƙasa harkoki na kasuwanci na jihar Zamfara.
Wasu daga cikin baƙin da suka halarci taron sun yaba ma ƙungiyar bisa wannan kyakkyawan tunanin. Daga bisani ana sa ran baiwa waɗanda suka karɓi horon jari domin su soma gudanar da sana'a. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.